To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan bangare, wato na Tattauna da Fashin Baki, bangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda a yau ma ni Amin Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan bangare. Yau kuwa maudu'in namu za mu tattauna ne musamman kan halin da arewacin Najeriya tsinci kansa na kalubalen tsaro da kuma rashin ayyukan yi ga matasa. Za mu ji daga ina matsalar take, sannan kuma wani irin matakai ya kamata a ce a bi domin a ga cewa an samu mafita, don a ga cewa an ɗora matasa akan layi akan halin da ake ciki don ƙasar, wato yankin arewa, shi ma ya yi guguya da sauran bangarori na ƙasar nan. To don a mana fashin baki da kuma bayar da shawarwari akan matakan da ya kamata, Ahmed Muhammad Aliyu Himma, wanda shine jigo ne a jam'iyyar APC kuma shine shugaban gidauniyar nan ta Himma Global. Tare kuma da shine za mu kasance a wannan lokaci. To Honorable Ahmed Aliyu, barka da kasance tare mu wannan bangare.
Barka ka da yaji Aminu. Assalamu alaikum ya yan uwa musulmai.
To Honorable, za mu iya cewa batun abin da ya shafi yanzu kamun mu je ga halin da aka tsinci kai ga sha'anin harkar siyasa, tunda an san yanzu kusan abubuwan da ake tunkara kenan a zaɓen da za a yi na 2023. To amma bari mu duba irin yanayin da arewacin Najeriya ya tsinci kansa na matsalolin da suka shafi ƙalubalen tsaro da rashin ayyukan yi. Matasa za ga da yawansu, wato ƙalubalen nan ya addabe su. Za ga matasa da yawa ba su da abin yi, talauci ya yi yawa a wannan yanki, wanda kuma yawanci akan alakanta haka ne game da irin halin da arewa ta samu. Suna ganin kamar akwai taɓarɓarewa ma shugabanci ke da jefa arewa cikin wannan yanayi. Bisa naka nazarin da ka yi, kana ganin menene yasa arewa ta tsinci kanta cikin irin wayannan matsaloli da ya mata katutu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Wannan tambaya da kai mana kusan ka sosa mana kusan inda yake mana ƙaiƙayi. Alal haƙiƙa matsalolin da yau ƙasar nan ta shiga, especially maganan arewa. Haji Aminu, kusan zan iya ce maka cewa a irin ɗan shekaru da muke da su, mun taso a matsayin tun daga unguwa za ka ga cewa kowane mutum idan safiya ta yi za ka ga yana tafiya irin wurin inda zai je ya nemi abin da za ya ci. Ni ɗin nan alal haƙiƙa before in fara siyasa, tun lokacin sojoji, alal haƙiƙa mutanen da suka fara taimako na a rayuwa shine Shehu Musa Yar'adua da late Hassan Usman Katsina da kuma su Galadiman Kano da sauransu. Aƙidojin da ya sanya waɗannan mutane suka yi sha'awata na shine a matsayina na matashi da yake da damuwa dogaro da kai. Na taso ina gwagwarmaya na sana'o'i iri-iri. Allah kaɗai ya san iyakar irin sana'o'in da na yi da ina matashi na a matsayina na matashi. Na yi in taho daga cikin garin Katsina in shigo Huntuwa in sai doya, in sai wasu abubuwa daga nan, kamar irin wannan lokacin na azumi da ke zuwa, in kai Katsina. Idan na bada wannan doya lokacin da kayayyakin azumi, sai kuma in kama hanya in tafi Kano, in je in siyo shaddoji, in siyo wasu kayayyaki da kuma zan ƙara ɗaukowa in dawo da su in bada bashi, duk a lokacin sallah. Alal haƙiƙa da na fara tafiya tai tafiya 99, sai na yi swapping, sai na koma kwangila. Kusan nakan ɗan yi ayyuka da ya shafi maganar ministry. Ba ministry da za ka je a jihar Katsina ba za ka samu ina ayyuka ba, tun daga ma lokacin sojoji. Before dimokuraɗiyya ta zo, lokacin nan na san wasu gwamnoni na irin su Achilolo, su Kanal Sama'ila Bature Chama, har aka zo irin su Sa'idu Barda. So in short dai, ina mai matuƙar gaya maka ba komi ne yau ya kai ni nasarar nan da nake ciki ba irin dogaro da ƙafafuwana, da dogaro da Allah, da kuma sa Allah a gaba, da kuma miƙa tauhidi na akan cewa idan na jajirce Allah ya bani, ba hikimata bane ba, ba wayona bane ba, Ubangiji zai taimake ni. Well, abubuwan da matasa yanzu suke yi wani abu ne wanda yake sai ka tausaya, sai ka kalle shi a matsayin zuwan cewa mutanen nan ma suna so su fita daga cikin wannan raɗaɗin da suke fama da shi. Because ina ɗauka cewa kullu halin idan ka san matsala, ya kamata ka san ta ina ne maganinta zai zo. Ba kullum kai ta narrating wannan matsalar ba cewa matsala, matsala, matsala. Ya kamata a matsayinsu na masu tasowa su yi tunanin mecece madogara wadda za ta kai su ga nasara.
Mecece wata alƙibla da za su ɗora kansu a matsayinsu na mutane da suke jigo na gobe? Idan yau an ce maka jigo, ana nufin wani abu da za a iya kwatance da halayyarka da al'adunka a matsayinka na mutum. To yau sai suka saki duk waɗannan al'adun. Aka ga yaro ne ya taso ya gama masters ɗin shi ko ya gama digiri. Ƙoƙarin shi kawai shine cewa, Haji Aminu, ba wai ya ce kasuwanci ba. Ƙoƙarin shi kawai uban shi ya riƙe darakta kaza, shi ta yaya za a ya zama second in command a ministry tun kafin uban ya rasu. Shi ke sa kake ganin su cikin ƙalubale, cikin faɗawa kwatoci iri-iri na kunamu da macizai da sauransu.
To misali, idan muka ɗauki matsalar tsaro, wanne yake kusan za mu ce ita ce ummul aba'isin duk matsalolin da ake ciki a yanzu. Domin da a ce sha'anin arewacin ƙasar nan akwai tsaro ɗin, da irin matsalolin da suka shafi rashin aikin yi, kamar irin harkar noma da kiwo da aka saba yi da aka san arewa da shi, da ba za su gagara ba. Bisa naka tunanin, kana ganin me yasa har yanzu aka gaza shawo kan wannan matsala ta tsaro?
Wallahi ba za a gama ta ba. Magana Allah ita ce dole sai an yi reversing rayuwar yara tun daga sakandare. Yaro ya san da cewa idan ya tafi makarantar boko, zai tafi a koya mai wata sana'a da za ta zamanto mashi madogara ga rayuwar shi. A lokacin da muna sakandare mun san da cewa akwai carpentry, akwai health department wanda za a koya maka aiki na ungozoma, akwai department inda za a koya maka wannan riƙe kyamara, akwai department inda za su koya maka saƙa, akwai department inda za su koya maka carpentry, akwai department inda za su koya maka yin ƙira, akwai department inda za su koya maka yin walda, akwai department inda za su iya koya maka fenti, akwai department inda za su iya koya maka zamantakewa ma na rayuwa na saye da sayarwa. Yau duk waɗannan makarantun duk sun yi swapping wannan abin. An janye su, an kashe su. To ta ya za a yi matashi ya samu dogaro? Tun yaro yana sakandare da yana jira da ya gama sakandare ɗin shi fa yana tunanin da ya fito akwai Alhaji wani dama da yake yin fenti, already dama shi ya gama koyon fentin shi. Interest ɗin shi ma Tun a makaranta.
makaranta kenan.
Interest ɗin shi ba wai magana ba ce ba ta kawai wai in ya bar wannan makarantar wai ya ce ya zama liability ga gwamnati. Interest ɗin shi shine ta yaya shi ma zai je ya buɗe shagon da zai dinga sai da fentin shi nashi na kanshi. Kamar misali a ce suna na Himma Global, ta yaya za a yi ya ya buɗe Himma Global? He start from somewhere.
Wato ya fara daga wani
Daga wani level. Amma yau duk matasan mu saboda son zuciya nasu, ƙoƙarin su kawai mutum ya tafi ofis ɗin da yake kawai ya fi ƙarfin shi. Ba tunanin cewa ni da kai ɗin nan duka kafin mu kai wannan matsayin da Allah ya kai mu, ƙila ba gwagwarmayar da ba mu sha ba. To da za su dawo su aje madafan ikonsu, su aje makaman yaƙin su, su dawo a grassroots a matsayin na gargajiya.
Tun a mataki na ƙasa.
Tun a mataki na ƙasa. Idan yau ka tura ɗanka makarantar boko, to ka dinga soka mai aƙidar cewa i sana'a, i sana'a, i sana'a. Wallahi da yanzu ba a samu 'yan iska ba, da ba a samu 'yan jagaliya ba, da ba a samu 'yan shan wiwi ba, da ba a samu 'yan kidnapping ɗin nan ba.
To amma kana ganin wannan matsalar, kana ganin ba ta rasa nasaba da gazawa shi kan shugabanci ɗin?
Wallahi ba abin da ya shafi shugabanci. Duk wanda ya ce maka cewa shugabanni ne ke da waɗannan haƙƙin, ƙarya ce.
To amma me yasa abubuwan kamar suka fi ƙamari a arewacin Najeriya?
Eh, abin da ya sanya saboda mun yi kowa haihuwa. Dalili shine yau zaka ga mutum idan an ce maka Alhaji wane ya samu wata madafa ta sana'a da take kai mai ko wani iko na gwamnati, zaka tarar da ya iya damɓara 'ya'ya. Bahaushe ne kawai zaka ga shi he thought cewa kawai zai ce Allah ne zai yi. Which a musulunce ma Allah ya ce ka tsara ma yaran nan rayuwa. Zaka ga mutum ne yau yana acaɓa, Bahaushe, amma sai ka gan shi da mata huɗu, kuma yana da 'ya'ya kusan 10. How do you expect wannan mutumin zai iya tarbiyyantar da waɗannan 'ya'ya 10? How do you expect cewa wannan mutumin zai iya ba su ci da shan da Allah ya ɗora mai? How do you expect cewa mutumin nan zai iya fita ya bar gida da kwanciyar hankali ya dawo da kwanciyar hankali? Saboda me? Matsalolin yau da kullum, lalurar cefane kaɗai ta isa ta buga mai ƙwaƙwalwa, ya zamanto bai da control da 'ya'yan shi da matan shi.
Shi ke sa idan matarka ta zo tana sai da daddawa, baka da damar da za ka yi challenging ɗinta in ta ɗora ma ɗiyarka tallan wani abu.
Wato ba za ka yi kalubalanta ta ba, tunda kila baka shirya abin da ya kamata a yi ba, ko kuma kila sun maka yawan da ba za ka yi
Sun maka yawa. Sun maka yawa, 'ya'yan ne ga su nan kana kallon su kaman bola. So you thought cewa baka gina, baka yi ma abu wahala ba, you thought cewa wannan abin ya zama nagari. Ai za ka yaudari kanka ne. Yaro ne, in misali 'ya'ya biyu kake da su, dole ne kana da damar da za ka overviewing.
Wato ka dinga dudduba su.
Ka dinga dudduba su, wane ya kwanta, bai kwanta ba, ina ya je makaranta, ya je ta wa yake da mu'amala. Amma sai kai da ya kamata ka samu 'ya'ya 10, sai ka samu 'ya'ya biyar, sai ka samu 20.
To wasu na ganin sukan ɗora abin kamar har ma da matsalar irin ƙungiyoyi da suke ƙoƙarin tallafawa da kuma su kansa masu hannu da shuni har da shugabanni na arewa, su ba sa irin wannan ba da gudunmawa kamar yadda wato kudancin Najeriya suke yi. Mun san kuma akwai irin naku ƙungiyoyin, kila ba maki gazawar da kuke wajen ba da wannan gudunmawa kamar abin da jefa arewa a wannan yanki kenan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tun 99 ne creating Himma Global Foundation for Life. Foundation ina wayewa matasa kai da kuma koya masu sana'o'i da za su iya samun dogaro da kai. Ala hakika ina daga cikin mutumin da yake lokacin Namadi Sambo a Kaduna, na tsaya ne creating wani tunani wanda zan ga cewa na sama ma matasa mafita. Har yau innan yau da muna da members da suka kai darajar mu, we start from mutum 10.
Wato kun fara da mutane 10.
Aƙalla yanzu a kowace jiha ina iya maka accounting sama da mutum 1000 ɗaya.
Waɗanda suka dogara da kansu.
Wanda suka dogara a kansu.
Kenan koko
sakamakon wayar da kansu da muke, sakamakon tallafi da muke basu. A kullum muna zama muna tunanin cewa me kake yi, menene kuma abin da yake a what level za mu iya duba. Tun daga masu ƙosai muke farawa, tun daga waɗannan masu marayun Allah nan, 'yan gudun hijirar nan, ba inda ba mu buga saƙo-saƙo. Idan shayi muka ga za mu iya baka jari, mu ɗan taimaka maka da hanya. Idan muka ga cewa ƙosai kake yi, mu iya taimaka maka da hanya. Idan muka ga karatu ne Allah ya baka, baka da jarin da za ka yi wannan karatun, shi ma muna iya taimaka maka da daidai abin da Allah ya bamu. Kuma ba gwamnati ce muka dogara ba. A cikin wannan Himma Global ɗin wanda nake harkan mai na, ina kuma harkan construction, ina harkan properties, kuma ina into investment. Za ka iya zuwa ka zanna da mu, za mu iya training ɗinka akan yadda ma za ka samu ka zuba ₦1 ka samu ₦100. Duk mun iya, amma ba mu samu wani abu ba sai dogara da kai.
Idan muka ɗauki halin da ƙasar take cikin, kusan za mu iya cewa yanzu ana tunkarar zaɓe ne a 2023. Za ga kusan al'amura yanzu an karkata ga yanayin sha'anin harkar zaɓen nan. Kuma matasa ko da yake ana nuna mahimmancin suna shigowa ana dama da su a kowane ɓangarori. Walau ta ɓangaren kasuwanci, dogaro da kai, har sha'anin harkar siyasa. Mun san a wancan karan kamun zaɓen 2019 shugaban ƙasa ya sanya hannu a wannan dokan nan, wato ta amincewa da rage yawancin mata, wato shekaru na takara da abai matasa su masu yi dama da su. A lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da matasa cewa ba lokacin sa ba ne 2019, amma su jira 2023, wannan lokacin sa. To amma kana ganin cewa matasan sun shirya, sannan kuma wannan damar da suke sa ran za a ba su abin mai yiwuwa ne kuwa?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mani. Ina mai matuƙar gaya maka with confidence, ina iya ce maka cewa mun shirya, mu matasa.
Kamar ta yaya kenan?
Shiri shine, ala haƙiƙa idan ka duba duk kafafen sadarwa da kowace hanyoyi da ya kamata muna wayewa matasa kai na shine, ko da baka da kuɗi, kada ka ɓoyar da kanka ka ce cewa kana waje ne za a samu gyara. Shi gyara ba dole sai Allah ya baka dama ka zama mai muƙami ba. Gyaran ƙasar nan na matasa ne, kuma matasa ne za su karɓi abinsu. Saboda haka dole ne ka fito da tunani. Idan baka da kuɗin da za ka yi siyasa, to ka fito da wani tunani da zai sa dole sai an jawo ka a jiki. Wannan dalilin na gan shi a ƙasa, na gan shi a ƙasa. Ina mai matuƙar gaya maka yanayin yadda muke ta wayo wa mutane kai, suna ƙara ba mu damar cewa a shirye suke da su canjin nan. Sai dai wasu daga cikin gurɓatattu su ne suke ta ƙara ɗora mutane akan siyasar kuɗi. Mu kuma ita ce muke ƙoƙarin cewa mai cancelling ɗinta.
To amma ta yaya kake ganin cewa yanzu siyasar Najeriya ta koma har a ce wai lokaci ya za a ce wai a daina siyasar kuɗi?
In Allah ya so ya da shi ne, sai mu ya da ni da kai matasa mun yi tunanin yanda za mu cire wannan mentality in daga ƙwaƙwalwar mutane, because Ƙasar da ka ga ta ci gaba, kowace iri ce, to akan ba abin duniya baya ne a tasa ƙasar gaba. Sai kowa ɗan Najeriya tun daga sakandare an tilasta wa matasa sun so Najeriya a matsayin Najeriya ce ke gabansu, ba tunanin abin da Allah zai baka ba. Dama abin da Allah zai baka na abinci already ya riga ya tsara maka shi. Lokaci ne kawai Allah zai mai da kai kaza, zai mai da kai kaza, zai mai da kai kaza. A cikin Alƙur'aninsa dama ya riga ya alƙawali, bai kuma tada alƙawalin. Ɗan adam ne ke tada alƙawali, amma Allah bai tada alƙawalin da ya ɗauko ka tun daga ranar haihuwarka.
To kasancewa lokacin na hararar mu haka, za mu so mu ji musamman a yanzu haka yanda sha'anin harkar siyasar nan ya riga ya ɗau zafi, batun sha'anin mulki na karɓa karɓa ɗin nan kullum shi yake ta fama. Wato su 'yan kudu suna ganin lokaci da ya kamata a bada shugabancin nan ɓangaren su, wasu kuma 'yan arewa suna ganin cewa ai ya kamata a bada dama duk wani mai sha'awar takara ya tsaya yi takaransa, wanda a ga cewa cancanta sai a zaɓe shi. Ku me matsayar matasa kake ganin cewa a wannan karan?
Ni dai idan ka tambayi ra'ayina a matsayina na matashi shine har yau har gobe mu dai a jam'iyyar APC ina so mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Na shine a tsaya a ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dama na shi ya deciding mutumin da ya kamata a yi a matsayin shugaban ƙasa. Gwamnonin nan su daina yi mai hawan tsare, hawan kawatsa.
Hawan kawara wato.
Hawan kawara kawai suna pushing ɗin shi, ba mutunci ba ne ba. Buhari ya yi ƙoƙari ya ɗora ƙasar nan akan daidai, to su yi bashi ya samu damar kawo mutumin da yake gani zai ma ƙasar nan handing over, ko da ɗan arewa ne ko da ɗan kudanci ne. Mu ai da Hausawa sun ce da arziki a garin wasu, gwamma a gidan, gwamma a garinku, a garin naku ma gwamma a gidanku, a gidan naku ma gwamma a cikin gidanku. To mu a koda yaushe muna wayewa matasa kai da su yi abin da ya kamata su yi. Su jira idan shugaban ƙasa Buhari ya ce ga wanda za a yi, idan ɗan arewa ne mu dangwala mashi.
Ko da bai cancanta ba?
Cancanta shi mana. Ai shi yasa muke cewa cancanta ita ce muke ta kai mu yau muka zaɓo Buhari. To wannan damar ita muke ƙara son su bashi, su gwamnoni su daina matse mashi namba cewa dole he sun ci da wane wane wane. Babu wata magana da mu ba arewa ce ke gaban mu ba. Arewa ita ce ke gaban mu.
To a ƙarshe A ƙarshe me kira ko kuma sako kuke da ga
Duk wani abu. Kira gare mu shine kira gare mu ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya da matasan arewa ga baki ɗaya na shine su fito kwansu da kwalkwasansu da su kalli arewa ta zama ita ce a huskarsu. Waɗanda suka gina ƙasar nan muke jin daɗi har muke recognizing sunayensu irin su Sir Ahmadu, kullum suna cewa arewa, arewa, arewa. To ni ma a kanta nake so duk wani ɗan arewa ya kalli arewa first a gaban shi. Ba mu ce cewa ba akwai tribalism da ke jikin Bambanci.
Wato bambanci.
Amma ni dai ni Honorable Himma, arewa ni ita ce ke gabana. In wani ya ga dama ya ɗauki inda yake so. Kowa aka tsaida man ni a arewa, alhamdulillah. Kowane party ne inda ya cancanta. APC da ita ce ke gabana, amma arewa kuma arewa ita ce ke gabana, amma APC ita ce ke gabana. Wannan ita ce maganar da nake so kowa ya sa kan shi a cikin uwa ɗaya uba ɗaya. Baka zuwa ƙasar China ɗan China ya ce maka cewa ɗan Afghanistan ne shi. Baka zuwa ƙasar China, baka zuwa ƙasar America, ba America ya ce maka ɗan Katsina ne shi. Sai dai ya ce maka cewa "Where are you from?"
Wato daga ina ka fito?
To ni daga Katsina na fito, kuma daga arewa na fito, kuma arewa ni ita ce ke gabana.
To alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Ahmed Muhammad Aliyu Shimma, wato jigo a jam'iyyar APC kuma shugaban matasa na Arewa, wato kuma shugaban gidauniyar nan ta Shimma Global, wanda ya kasance tare da mu inda muka duba matsaloli da dama wanda ya shafi sha'anin harkar Arewa da kuma matakan da ya kamata a bi domin a ga cewa an samu mafita. To Himma, muna godiya da wannan
Ni ma ina godiya. Ubangiji Allah ya zanna da ƙasar nan lafiya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To amin. Da haka.